Ba sa nan. To tun da manyan mutane ne kuma yardaddin Allah ne, to kaga bai kamata a yi musu a zarge su ba, ko da yaushe ka ba su uzuri. To malaman tarihi sai suka yi ta laliban menene dalili, me ya faru, me ya faru. A ƙarshe dai wasu sai suka yi taujihin cewa da Allah abin da ya faru, shi Muslim shi da kanshi ne ya nemi cewa kada su zo gurin, su warwatsu, saboda ko da zai zama wani abu ya faru, to su su wanzu su samu daman da za su ba Imam Hussein kariya lokacin da ya taso, lokacin da ya zo. To wannan kuma shine adalcin dama da ya kamata. Malaman da suka yi wannan taujihi din sun yi daidai, saboda bai kamata ka zargi irin su Muslim ko da waɗannan manyan, bai kamata ka zarge su akan cewa ko sun ji tsoro ne saboda haka suka ƙi su zo a yi wannan inhisari din tare da su ba. Saboda haka sai aka yi wannan taujihi. To amma duk da haka kuma su malaman tarihin da sai suka ce, a to mun ji wasu daga cikinsu sun ma je filin Karbala sun ba da ransu sun yi shahada. To amma akwai waɗanda su ba ma a gansu ba a filin Karbala, ba a gansu ba, irin su wanda aka kiransa Rufa'a da sauransu, su ma waɗanda suke manyan almajiran wato 'yan Shi'a ne. To su kuma me ya faru da su? Su wannan Musallam da su sun wanke laifin su tun daga shi sun bayyana a Karbala, har ma sun yi shahada tare da Imam.
Ba admin ba ne amma.
Wannan dai a gurguje shine abin da ya faru.
Ina tura, ina approving ba.
Ya zama an raunata ainihin mutane da waɗannan propaganda ɗin da aka rinka yaɗawa. Sannan a lokaci guda, kar ku manta, ɗan Shi'an Imam Hussein ba kaɗai a cikin garin Kufa suke ba. Wannan mutum 12,000 ɗin da suka sa hannu a cikin takardu ba gaba ɗayansu ba 'yan cikin garin Kufa ba ne. Akwai wasu da suke kharijin Kufa, a wajen garuruwan da suke wajen Kufa suke, kamar a ce misali ɗan ƙauyuka, kamar misali nan Kano ne misali, sai a ce to irin wannan. To su waɗanda suke gefe-gefe, nan da nan sai Ubaidullah ya sa ya tura sojoji suka kewaye gari. Duk waɗanda suka zo da nufin su shigo garin Kufa sai a tare su a hanya, sai a hana su shigowa. Irin dai abin da waɗannan miyagun mutanen suka yi mana lokacin waƙi a Gyalle su. Kun san ai sun tare hanyoyi. Yawa irin mutanen Harisawa na barki, wanda abin da ya faru da su kenan, sun taho aka tare su a hanya, aka buɗe musu wuta, aka kashe su baki ɗaya. To irin wannan banda sun tare garuruwa, kuma hatta cikin garin Zaria ma suka bi duk wani lungu da zai kai mutum zuwa ga Gyalle su, suka datse shi, suka hana shi. To wannan rundunar Janar Buhari la'anatullah alaihi sun ɗauko course ne daga rundunar Ubaidullah bin Ziyad. Dama ɗan jima da ɗan jima da ɗan jimmai ne, duk tafiyar su ɗaya. Saboda haka sai suka tura aka datse hanyoyi. Duk wata runduna da ta taho da nufin ta kawo ɗauki, to sai a datse wannan runduna, sai a hana ta. To nan dai firgici da razani ya cika garin Kufa. Saboda haka sannan kuma ga mutane daman suna ana ta tsoratar da su, wasu kuma ana kwaɗaitar da su. Sannan kuma kar ku manta, ita kanta garin Kufa ba fa zallanta 'yan Shi'a ne a ciki ba, ba haka ba ne. Akwai masu aƙidu daban-daban a garin Kufa. Akwai Musulmai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Majusawa ma duk a garin Kufa. Sannan a cikin Musulmai ɗin kaɗan ne waɗanda suke wila'a ga Ahlul Baiti. Na'am, da can a lokacin Amirul Mu'minin akwai mabiya Ahlul Baiti da yawan gaske a Kufa. To amma wani makirci da su Muawiya suka shirya, Sai zama aka rage ƙarfin 'yan Shi'an da suke Kufa, wanda daga cikin makircin da suka shirya shine shi Mu'awiya tun a lokacinsa ya rinka kwashe duk waɗanda aka san cewa masoya Ahlul Baiti ne, sai ya dinga kwashe su. Wasu ana kai su Khurasan, wasu ana kai su Mada'in, wasu ana kai su Sham, wasu ana kai su Basra. Haka dai ya dinga rarraba su.